Kuma ni in person ba mu taɓa zama da shi muka yi wani abu na sa'in sa ba ko na ɓatanci. Mutane ne ke shigowa suna kawo abubuwa na rashin wanda zai kawo rashin zaman lafiya. Mutumin kirki ne, yana darata ni duk inda muka haɗu da shi, duk inda na kirawo shi na ce mashi ga abin da nake so yayi, yana yi. Don haka kuma har yanzu wannan relationship ɗin da ni da Sani yana nan, ban bashi ba. A'udhu billahi minash sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sako da zan ba da da mutanen da ke Katsina Local Government da Katsina State baki ɗaya shine zan mika sakona na godiya kan yadda aka jajirce, aka hito, aka bani ɗimbin ƙuri'a wadda ba a taɓa samun irin ta ba a ƙaramar kuma Katsina Local Government. Bayan haka kuma shi ita irin wannan nasara tana zuwa bayan irin karɓuwar da ka samu ga al'umma. Babu abin da zan ce sai Ubangiji Allah Ta'ala ya saka wa mutanen Katsina Local Government da alkhairi. Sun nuna mana halarci, na ji daɗi da ni da dangina da iyalina mun gane cewa mutanen ƙaramar hukumar Katsina Local Government sun ba mu haɗin kai da goyon baya, kuma sun gwada mu soyayya. Da wannan dama zan yi amfani in ce ina godiya, Ubangiji Allah Ta'ala ya ba ni ikon yi maku abin da kuke tsammanin zan maku. Allah Ta'ala ya kauda duk wani wanda zai kalle mu a matsayin za mu yi abin da ba daidai ba, ya kasance mu samu kanmu kan yi ma al'umma daidai. Allah ke yi, Allah kuma shi ke shiryawa. Tun daga lokacin da na fara neman wannan abun nake ganin soyayya ga al'ummar karamar hukumar Katsina Local Government. Wannan ƙuri'a da na samu, an yi ittifaki cewa a Najeriya cikin membobi na House of Reps babu waɗanda suka samu ƙuri'ar da na samu. To wannan ƙuri'a ce wadda nake alfahari da ita. Zaben da ya wuce, 2019, na samu 27,800. Shi kuma wannan zaɓen da ya zo na samu ƙuri'a 40,800. To wannan shi ya nuna cewa na ƙara samun karɓuwa da goyon baya a kan Katsina Local Government, mutanen da ke ciki, iyaye maza da mata, ƙanne da yayi. Ina godiya ƙwarai da gaske. Na gode, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
To ko kana da wani abu da za ka iya gaya ma al'umma dangane da alƙawuran da aka ɗauka yaƙin neman zaɓe, cewar idan Allah ba ku wannan nasara a za ku yi abin da ya kamata? Wani tabbaci za ka ba al'umma cewa wannan alƙawuran suna nan kuma insha Allahu za ku yi ƙoƙarin ganin cewar kun cika su?
To a wannan alƙawali, kullum ina haɗi shi alƙawali kaya ne. Alƙawali a cikin addinin Musulunci ya hi komi fifiko, abin da ya kamata ka mai da hankali a kan shi. Mun ɗauki alkawali na za mu yi abin da wa'anda suka yi suka tahiyar da gwamnati bayanmu ba su yi ba. To wannan alkawali sai mun kuma roƙi Allah ya ba mu ikon cika shi. Ka ce za ka yi alkawali ba ka sa Allah ciki ba, Allah na iya barin ka da hidimarka. Amma da ikon Allah, da izinin Allah, yadda Allah Ta'ala ya hiddo ni na zo na zama ni ne wanda na ci na samu nasara tare da goyon bayan al'ummar Katsina Local Government, insha Allahu ba za mu watsa masa ƙasa a ido ba. Za mu yi ƙoƙari mun yi abin da Allah ya rataya mu, ma'ana haƙoƙin da suke na Katsina Local Government wanda yake a kanmu, za mu iyakar bakin ƙoƙarin mu tabbatar da an inganta su, more especially yara matasa wa'anda ba su da abin yi, mu tabbatar da an samu masu abin yi. Yaran nan wa'anda suke yin abubuwa wa'anda ba su dace ba ake sa su su yi, muna son mu zo mu tabbatar da mun shiga cikin su, mun tabbatar da an yi reviving nasu, sun koma suna da abin yi, sun koma cikin mutane.
To yanzu ba batu ake na jam'iyya ba, ko a ce APC ko NNPP ko wata jam'iyya. Kai wakili ne na al'umma. Wani kira gare ka ga sauran ɓangare waɗanda wato ake da bambancin siyasa cewa wannan tafiya fa tare za a yi da su?
A kiran da ke gare ni kan wa'anda suke amfani da ko kuma suke cikin sauran jam'iyyu, zan fara da wanda muka kara da shi. Ya jajirce, ya yi ƙoƙari ya samu nasara, ya san da cewa Allah ke badawa. In Allah ya so ya samu, da ni zan rasa. Tun da ya ga Allah ya bani, ya yi haƙuri, ya maida ya tawakkali ga Allah Ta'ala cewa shi ke badawa a lokacin da yake so, kuma shi ke hanawa a lokacin da yake so. Ma'ana rayuwar mu ma baki ɗaya tana hannun Allah. Kana iya ta haƙilin Allah ya baka, ranar da ya baka kuma ya ɗauki rayuwarka. Abinda nake so in jawo hankalin shi, shi da muka yi kai da ya kasance by all means sai ya yi mulki. Mulki Allah ke ba da shi. Tun da ya ga an zo an yi, Allah bai bashi ba. Kuma ni in person ba mu taɓa zama da shi muka yi wani abu na sa'in sa ba ko na ɓatanci.
Mutane ne ke shigowa suna kawo abubuwa na rashin wanda zai kawo rashin zaman lafiya. Mutumin kirki ne, yana darata ni duk inda muka haɗu da shi, duk inda na kirawo shi na ce mashi ga abin da nake so yayi, yana yi. Don haka kuma har yanzu wannan relationship ɗin da ni da Sani yana nan, ban bashi ba. Sai kuma wa'anda muka zo muka kara da su, wanda ke NNPP, Mutaka, dama shi wannan yana mana biyayya, muna tare da shi kuma aje alkawali da shi a zo a samu nasara, su zo mu zauna a yi tunani yadda za a yi za a taimaki al'umma Katsina Local Government. Mu ba ruwanmu da magana a itar jam'iyya, suna ce, amma muna nan sunayen musulmai yan uwan juna. In an hito an yi siyasa, to kuma za a koma a yi zumuncin da Allah ya halatta mu yi.
Daga ƙarshe, akwai zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jihohi da ke na jihohi da ke tafi. Me ya fatan ka ga shi wannan zaɓe?
To, fata na mutane ya kamata su hankalta, su lura da cewa kamar wacce magana na hidi baya, Allah Ta'ala shi ke ba da mulki ga wanda yake so. Allah ya riga ya hidda wanda zai yi gwamnan Katsina. Allah ya riga ya hidda wanda zai yi shugaban ƙasar Najeriya. Mu bi muke, kamar yadda na ce baya sabon aiki. Kada mu zo mu kawo rashin zaman lahiya, kada a zo a kawo ta'addanci cikin al'umma. A tsaya a bi hukuncin Allah. Allah shi ke da damar da zai ba kowane ne wanda zai zo ya ce ya kasance shi ne ya samu nasara. Mu wannan jam'iyya tamu mai alfarma ta PDP ba ta da wani tanaji na cin mutuncin wani ko tanaji na ƙwace zaɓen wani. Wanda ya ci zaɓe shi take goya ma baya. Don haka duk wanda ya taho ya kasance za a yi takara a jam'iyyar PDP da shi da kowace jam'iyya, ta rage mamu yanzu mu tsaya mu lura mu kalli waɗanda suka cancanci riƙe amana jama'a.
Daga ƙarshen ƙarshe, ko akwai wani abu da kake so ka faɗi wanda ba a tambaye ka ba?
To, ni babu abin da zan ce. Ƙarshe shine na fara hidin shi kuma zan ƙara hidi. Mu sani Allah baya sabon aiki. Mu sani siyasa da muke yi ba addini ba ne wanda za a ce in ka bashi za ka samu sakamako na hukunci daga Allah. Mu tsaya mu kalli wannan abun cewa wani wasa ne ake yi, kamar ƙwallo ce ake yi. In an tashi ƙwallo za a zo a koma kila a shiga mota ɗaya a koma gida. Mun san yadda tahiyar nan take, mun san yadda scenario ɗin abubuwa yake ta tahiya. Kada mu bari a buge mu hankali da wata magana ta jam'iyya. Mutanen da ke tahowa suna jagorantar jam'iyya su zo saboda ba su samu nasara akan wani personal interest ɗinsu ba, su sani da cewa al'umma suke ma jagoranci, ba kawunan su ba, gidajensu ba. Su kyala mutane su je su yi abin da ya dace. Kada kana cikin jam'iyya saboda ba a ma daidai ba ka koma wata jam'iyya, ka sa a jawo ma mutane wahalar da sai sun shekara 8 suna shanta, kuma Allah zai kama ka da wannan laihin. Ka sani da cewa kuma haƙƙin wa'annan al'ummar da ka jawo wahala yana kanka. Jawo hankalin da nake, a bari mutane su yi zaɓe.